In dai kuɗi kake so ka buga, ko nawa kake so, idan ka samu turare, ka samu wannan abun, kamar yadda 'yan masu buga kuɗi suke cewa, za ka sai turare, ko a sai jar zaiba, ko a sai baƙar zaiba, ko a sai farar zaiba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya ce maka kawo kaza zan maka tasarifi ko za a buga maka kuɗi, wallahi ƙarya yake yi. Yan uwa masu albarka, babu wanda ya isa iya buga maka ₦5, ₦5 ta kuɗi, ₦5 kai ƙwandala, wallahi ba wanda ya isa iya buga ta ya ce ya buga maka a matsayin wai kuɗi ya buga maka ko wani abu. Yan uwa masu albarka, kamar yadda suke faɗe, za a ce za ka sai turare ko za ka sai jan zaiba ko ma wace iriyar zaiba ce ko me. Yan uwa masu albarka, babu wanda yake iya buga kuɗi, babu wanda ya isa iya buga maka ₦5, kai idan akwai ƙwandala ma babu wanda ya isa iya buga maka. Kai ko sariƙul jinni zai sa ya ce wai aljani ne zai ɗauko masa kuɗi ya kawo, wallahi ba zai iya ba. Duk duniya ba wanda ya isa iya buga maka ₦5 ya ce ya buga maka da niyyar buga ma yayi, ya sa turare ko ya sa wani abu ko ya sai wani abu. Na ga wani mashiririci, wani malami, har rantsuwa yake yana ɗaukar sirri wai yana bayarwa, in dai kayi ka juya akan ka kayi waye za su zama kuɗi. Na ba shi shawara na ce to ya kamata ka yi wannan sirrin ka sai ko da hula wadda za ka dinga canzawa ko kuma ka sa a kanka, ma'ana ko kuma ka sai suturar da za ka sa, domin kai ma kana buƙatar tallafin. Ya za ina buga kuɗi, yan uwa masu albarka, sai yanzu ina ɓata wa kaina lokaci ina cewa wani ya ɗauki kuɗi ko ba na 500,000 zan buga maka miliyan 5. Ni kai ka fi ni jin tsoron Allah ko na fi ka jin tsoron Allah da za ka ɗau 500,000 ka bani, ni kuma sai in buga maka miliyan 5, sai in cika sa a jaka sai in kai maka. Ina 'yan Nijar, ina kira, ina kuma ƙara gargaɗin ku, ku kiyaye, musamman ku ana yawan damfaran ku, musamman wannan saifa taku. In dai mutum zai ce muku saifa, ku kamar ya ce muku annabi ne. To ku kiyaye, na rantse da Allah ba a buga kuɗi. Duka duniya ba a buga ma kuɗi ne ai. Idan da ana buga kuɗi, gwamnatin tarayya da ba ta wahalar da kanta ba. Ina hankalinka, ina tunaninka, zaka ga gwamnatin tarayya ma lokacin kuɗi in babu zuwa take a taranto kuɗi. Amma a'a, saboda kai ne shugaban barayi, kawai so kake ka bada 500,000 a baka miliyan 5, kuma in an baka miliyan 5 na waye? Ina ƙara gaya muku ku kiyaye, ba a buga kuɗi ne duka. Karka ce wai ka haɗu da wani ko malami ko ya kai baba malami ne ke buga kuɗi. Ina ƙara gaya muku, in gemun sa ya kai daga nan zuwa Madina ya ce maka yana buga kuɗi, wallahi dan damfara ne, dan fona ne, ƙarya yake, munafiki ne. Ba wanda yake buga kuɗi, kawai zai karɓi kuɗinka ne ya zalunce ka, ya cuce ka. Hanyoyi da yawa waɗanda za ka roƙi Allah ya yassare maka abu, ya fattaha maka, ya buɗa maka, domin dama shi sababi ne. Allah zai iya hasko maka ko kuma zai iya haɗa ka da hanyar da za ka samu ko nawa kake buƙata. Amma fa ba fa wai mutum ya zo ya ce zai buga maka kuɗi ba. Ina kira kuma ina gargaɗin ku ƴan uwa, wannan shawara ce muke ba ku kyauta, ba sai ka biya komai ba, shawara ce muka ɗauka muke ba ku. Ba a buga kuɗi duk duniya, ba a buga kuɗi. Allah Ubangiji ya cika muradi, ni wa manzon Allah salati.